Salamu alaikum.
Ah, sanda zuwa. Sanda zuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Hafsa! Ikon Allah.
Anti?
Ta wutan Abuja. Kai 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 kai. Gaskiya Hafsat, Abuja ya karɓe ki. To, watan ki ɗaya fa Abuja yanzu. Ya su kawo?
Lafiyan su kalau.
Allah sarki Hafsat, wallahi na yi missing ɗinki. Ba hira ba ikon Allah. Ina? Wannan ƙanwar Kabiru. Kabiru ne.
A haba.
Wallahi a gidan nan take zaune. Ta je hutu Abuja gidan kawun.
Allah sarki, ya kika baro su?
Lafiyan su kalau.
To amma kin san wani abu, amma jiya fa kika ce ma za ki zo gidan nan.
Ki bari kawai. Na gama shiri zan fito kenan. Kawai sai kawu Salisu ya ce min wai in jira shi. Ya ce zai ban saƙon kama yayi Kabir. Na ta jiran shi bai dawo ba. Har sai dare, shi yasa kika ga na ƙara kwana.
Ke dai hali ne dai irin na 'yan mata. Ki shiga daga ciki.
Kai anti, ke dai wallahi da kin fiye sa ido wallahi.
To ai gaskiya ne. To gaskiya Abuja nan yayi. To ko ni ma yayin da ki zan bari ne in je Abuja nan dai.
Ba dai.
Ai na kin ganda take yadda take sheki.
Ashe ta ma kanwa Kabirin ce.
Eh wallahi, kanwar Kabiru ce. Yar autan su kenan. Ita ce wanda mahaifiyarsu ta rasu ta batta a hannu.
Allah sarki, Allah ya ji kanta.
Wallahi. A taƙaice dai ita ce karamar su kuma ita ce autar su.
Allah sarki.
Wallahi.
Sannu.
Hafsat, Hafsat.
Ke Hafsa, kina da matsala wallahi. Kullum sai an miki nasiha akan rowa. Sai ki tafiya. Nisan duniya ki dawo ki kulla jakakki a ɗaki, wai tsaraba ma sai an roƙe ki. To mun roƙa, ba mun tsaraba. Ko? Ga ina ma tana buƙata.
To ai ni ko tsinke ban shigo da shi garin nan ba, saboda inda na tafi haka na dawo.
Me kika ce? Ko me baki zo da shi ba?
Ko tsinke.
Tabbi wallahi ƙarya kike. Ki yi tafiya wata ɗaya, ki yi a waje, baki kawo mana tsaraba gidan nan ba. Ai sai dai ki koma ki kawo mana tsaraban mu wallahi.
Wa yake ta tsaraba? Kin san kawu kuwa? Masifaffen takura? Ko ƙofar gida zaka daika sai ka sa mayafi ƙato, sannan ga safa, sannan har da wani lullaɓe fuska.
Tun ban da abinki Hafsa, haka ɗin bai fi miki mutunci ba.
Ina haka ne, amma shi kam takurar tashi ta yi yawa ne. Kin ga fa ina zuwa gidan nan da ya karɓa wayata, ko kira na aka yi sai ya ga wane ne sannan ya miƙo min wayar.
Dakata. Ɗaya. Dole ne ya takura miki. Saboda din ya ga kafanki ba kafan zama waje ɗaya ba ne. Yau ki kawo mishi Musa, gobe ki kawo mishi James, gata ki kawo mishi Umaru, jibi ki kawo mishi Sadiq, mahaukaci ne shi kaman ke? Dole ne ya kafa miki doka, kuma dole sai kin bi doka.
Ba ai ya fi miki dai.
To biya mun da abinki. Ki mun da mijin aure wanda ga Musa yana son ki.
Yayi kuma wani Musa?
Musa abokina wanda muke zuwa gurin aiki tare.
Ni wallahi ba na son Musa.
To shikenan, a aje zancen Musa a gefe. Ga abokina Abubakar Sadiku.
Kai, Abubakar Sadiku? A'a, ni gaskiya ba na son shi.
Me aibinsa? Mutumin nan fa shi yake kaunaki. Ke ce fa ba ki kaunarsa. Tun da yana kaunaki har yanzu ki haƙura ki kaunace shi mana.
Saboda shi maraya ne, bai da uwa bai da uba, duk sun mutu.
A'a. In ban da ke Hafsa. Dan uwa da uba sun mutu sai zama aibu. Ni da ke zuwa marayu ba ne, ina iyayen suke?
So nake in auri wacce mahaifiyar shi take a raye, domin in ba ta kulawa, ta ɗauke ni tamkar 'yarta, saboda ta maye gurbin mahaifiyata da ta rasu.
No? No?
Ha.
Ya na ga ina ban taɓa ko kun faɗi wani magana da ba su dace ba ne.
Gaskiya tunda muka fara cin abincin nan ina tana raha ana nishaɗi ana komai. Amma ni yadda na fahimta maganar da Hafsa ta yi shi ya taɓa ta.
To, ai ni ban yi wata magana da za ta taɓa inna a nan gurin ba ko?
Na ɗaukar wa mijina alƙawarin cewa zan faranta miki, zan kyautata miki. A halin da muka kin shiga a yanzu yana nuna cewa na gaza akan alƙawarin da na ɗaukar wa mijina a kanki.
Nusaiba, ba ku gaza min ba, da ke da mijinki, ko da na haife ku, ya abin da za ku yi min kenan. Ku taɓa gaza min ba.
Idan ba haka ba, me yasa muna cin abinci, muna tsaka da cin abinci muna raha zaki tashi? Wannan yana nuna cewa ko wani abin da aka miki wanda ranki bai so ba.
Haƙiƙan gaskiya raina ya ɓaci. Akwai abin da ya ɓata min rai. Amma ba zan iya gaya muku ba. Ba za ku sani ba. Ba za ku san shi ba.
A'a. Inna?
Na'am.
Da kanki kuma kike yin muffin ɗin?
Wallahi ina so ɗan yi ɗan aikace-aikacen ne ma dai hakan ɗan motsa jikina.
A'a inna. Kin ga ko idan yayi Kabir ya zo ya ganki kina muffin ɗin nan da kanki, wallahi faɗa zai mana.
To ai bana komai, ina zaune ne Hafsa. Ba abin da nake yi sai dai in zauna kawai. Ni kuma na saba da ɗan aikace-aikacen ɗan motsa jikina ko na ɗan ji ƙwari-ƙwari.
Inna kenan, to kin gani kawo. Kawo in bai kamata ki yi muffin ɗin nan da kanki ba. Ai yanzu sai ya zama mana damuwa in kika ce za ki yi muffin ɗin nan da kanki a gidan nan.
Kin bi so da in shiga in je in zauna kawai in ta zama na.
Yawwa inna, ki je ki kwanta ki huta abinki.
To shi kenan, tunda dai kin hana ni ɗin na hannu ba zan yi ba. Sai in barki ki je ki dai ke ɗin ko?
Ko ke fa inna?
Yawwa. Au, Hafsa.
Na'am.
Jiya muna cin abinci. Da jiya kina wata magana. Shine nace bari in tambaye ki. Da gaske ne kika ce kin fi son ki zauna da iyayen mijinki da uwar mijinki ku zauna tare da ita? Anya da gaske kike yi?
Ƙwarai kuwa inna, ina so in zauna da uwar mijina tamkar mahaifiyata, in mata biyayya. Sannan kuma ina so ita ma ta ɗauke ni tamkar yadda ta haifa a cikinta.
Kuma da gaske kike?
Ina da gaske nake yi mana.
To ba kya gudun Hafsa uwar mijinki ta zame miki matsala ta tare da mijinki?
Haba inna, ai wannan ra'ayin wasu jahilan matan ne wanda ba su san darajar iyaye ba. Kin ga kuwa ni bana taɓa fata uwar mijina ta zama min matsala.
Haka ne. Amma kuwa da ke da ɗan uwanki kun sha bamban akan dukkanin sauran mutane. Ai na kuka samu irin wannan ɗabi'a mai kyau haka?
A lokacin da iyayenmu suke raye, sun ba mu kulawa kuma sun hore mu da cewa duk ɗan adam ɗin da muka gani kan mu wulaƙanta shi. Sannan kuma kan mu ɗauki kowa a matsayin abokin gabanmu. Haka suka ce mana inna.
Alhamdulillah. Allah ya muku albarka.
Amin inna.
Gaskiya kuna da hali mai kyau. Allah saka muku da alheri.
Amin.
Bari in je to in zauna tun da kin hana ni in yi aikin.
To shikenan inna. Sai ki huta ko?
Wato, wasu abin da nake tunani ne, wani abu da na fahimta game da inna, kamar akwai abin da take ɓoye mana ba ta so mu sani. Ko kuma akwai abin da yake faruwa da ita wanda mu ba mu san shi ba.
Wallahi ni ma ina tsammanin haka. Domin duk da irin kulawar da muke bata, amma har yanzu hankalinta bai kwanta ba. Kullum cikin tunani da damuwa.
To amma ba kya ganin kamar za mu iya sa ta a gaba, mu tursasa sa mu tambaye ta har sai ta gaya mana me yake damunta?
Da tana so mu sani, da ita da kanta za ta shaida mana, ba sai mun roƙe ta ba. Amma ba ta so mu sani. Kaga ko da mun tambaye ta ina ga abu ne mai wuya ta sanar da mu.
Haka ne. Tabbas da a ce tana so mu sani za ta sanar da mu. To amma ni a tunanina sai na ganin tabbas abin da yake damunta abu ne mai matuƙar muni. Tunda kin ga kullum yanayinta.
Gaskiya.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kabiru.
Na'am, mama.
Kai da kanka kuma kake ninke-ninken kaya?
Wallahi mama, ai na shigo in gaida ke ne. To da na duba sai na ga kayan a wargaje a kan gado, kuma na tabbata an wanke. To shine sai na ce ya kamata in ninki.
Allah sarki, na gode, Allah shi albarka, na gode.
Amin mama, amin mama. Ba wani abu da kike buƙata yanzu?
Ba komai. Abinda dai za ka yi kawai yanzu ka shirya ka tafi gurin aikinka.
To shi kenan, to shi kenan.
Eh, Allah shi albarka.
Ba komai mama.
Ba komai.
To shi kenan. To sai na dawo.
A da lafiya.
Amin.
Allah ba da sa'a.
Amin.